Ku tura wancan. To ka danna. To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala ashrafil khalqi ajma'in, nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in. A shi wancan yana tambaya akan yawan nafilfili da ya ga ana yi a masallacin nan. Duk sanda aka kira sallah sai ga mutane sun tashi sun yi nafila. Sannan ko bayan la'asar nan ma ya ga ana yin nafila. Bayan an yi la'asar kuma gashi cewa ba a yin sallar nafila a lokuta guda biyar. Ba a yin nafila a lokuta guda biyar. Ba a yin nafila bayan la'asar har sai rana ta faɗi. Ba a yin nafila bayan a magariba, abin nan kai, bayan asuba har sai rana ta fito. Ba a yin nafila a daidai lokacin da rana ta zo 12 daidai. Sannan ba a yin nafila a lokacin da rana za ta fito. Haka ba a yin nafila a daidai lokacin da rana za ta faɗi. Da kuma shi ya ga a nan masallaci kowane lokaci nafila ake yi. To sai muka ce in kaga ana haka, tahiyatul masjidi ce. Ita tahiyatul masjidi ana kiranta zatu sababin, ana yin ta ne saboda wani dalili. So duk sanda ka shigo masallaci, sawa'un bayan la'asar ne ko bayan magariba ne ko wajen fitowar rana ne ko wajen faɗuwarta ne ko 12 rana ne, in dai ka shigo masallaci to za ka yi wannan nafila ɗin da ake kiranta zatu sababin, ma'ana wani abu ya jawo ta. Mutukar akwai dalilin da ya jawo ta ɗin nan, to za a yi ta. Shi ne ka gane a nan. Sannan na biyu kuma da za ka ga da an yi sallama mutane sun tashi, wato da an kira sallah sai mutane sai su nafila. Shi ma hadisi ne ya zo cewa baina kulli azanaini salatu, baina kulli azanaini salatu, tsakanin kiran sallah da tada iqama zaka iya tashi a tsakanin kai nafila. Duk sanda aka kira sallah kafin a tada iqama, a wannan tsakanin zaka iya tashi kai nafila. To da wannan hadisin ne waɗannan malaman suka dogara suke yin wannan nafila ɗin. Ko da kai ba kai ba, ka san dai masu yin suna da dalili da madogara da suka dogara da ita. To sannan nafila so ake mutum ya riƙe nafilfili guda 40 a rayuwarsa. Ya riƙe kai raka'o'i 40 kullum a rayuwarsa. Dama kana yin farilla raka'a 17, raka'a dare 11, sannan kuma rawatib guda 12 a hadisin Ummu Salama. Raka'a 17 da muke yi, akwai azahar raka'a huɗu, la'asar raka'a huɗu, magariba raka'a uku, isha raka'a huɗu, asuba raka'a biyu. Sannan kuma hadisin Ummu Salama, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda ya lizimci yin raka'a 12 kullum, za a buɗe masa ƙofofin aljanna guda takwas, a ce ya zaɓi inda yake so ya shiga. Za a buɗe maka ƙofar aljanna guda takwas, a ce ka zaɓi inda kake so ka shiga. To za ka yi huɗu kafin azahar, biyu bayan azahar, biyu bayan magariba, biyu bayan isha, biyu kafin asuba. In ka haɗa ga sun zama 12. To da daddare kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam yana yin raka'a 11. Wannan shi ake kira tahajjudi ko qiyamul laili ko wutiri ko waye dai, su ake da daddare dai, ko kafin ka kwanta ko bayan ka kwanta ka tashi kai wannan raka'a 11. In kana da lokaci ka ja su da faɗi, in baka da lokaci ka yi su a gajiyar, ko da daga alamtar kaifa ne zuwa nasi. Wannan raka'a 11 ta dare tana sa mutum fuskarsa ta yi haske da rana, kuma ya samu farin ciki a rayuwarsa, kuma yana kore munafunci, yana jawo arziki, yana jawo mutum nutsuwa, yana jawo mutum albarka, yana jawo mutum kwarjini, yana jawo mutum daraja a gurin Allah. Shi za ka ce da'abu salihin, mutane na ƙwarai ba sa wasa da yin waɗannan wato salloli. To ragowar kuma za ka ga irin su salatu duha ne, sallah hantsi. Ita kuma za ka iya yin biyu, za ka iya yin huɗu, za ka iya yin shida, har takwas ma, har 12 ma. Wannan ita mutlaƙan ne, za ka iya duk sanda ka ga dama, ka batta lokacin da ka ga dama. Sannan akwai kuma nafilfili irin su salatul haja. Kana da buƙata, kamar yadda ya zo hadisin makaho ɗin nan, kai raka'a biyu ka gaya wa Allah. Akwai irin su salatul tauba, ka yi wani kuskure kana son Allah ya yafe ma, sai kai raka'a biyu kai addu'a Allah ya yafe ma. Akwai salatu tasbihi wanda ake raka'a huɗu ɗin nan da tasbihi 300 a ciki. Kowace raka'a za a yi tasbihi 75. To wannan shi ma yana cikin abin da yake shigar da mutum, wato ko yake sa mutum ya yawaita nafila. Sannan kuma ga sallah dai ita ce kusan ma tafi yawa addini. Ran Juma'a in ta zo sallah ake yi, ranar Idi in ta zo sallah ake yi, ko ranar roƙon ruwa sallah ake yi, kusufin shamsi sallah ake yi, kusufin kamari sallah ake yi. In za a yi aure ma salatul istikhara Sallah ake yi. In amarya ta tare ma dai sallah ake yi. In damuwa ta ma ya wasta'inu bis sabri was sala, sai ka tashi ka shiga sallah. Saboda haka sallah ita ce, wato ran Juma'a ma sallah ake yi. Kun ga sallah ita ce tafi komai yawa bayan tauhidi, ba abin da yake da girma a musulunci irin wato ainihin sallah. Bisa ake so mutum ya yawaita ta. Kuma wannan masallacin na Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da kuke gani, idan mutum yayi nafila a nan, kai farilla 1000 za a baka, mafi karanci a baka 1000. In kai azahar to 1000 za a rubuta ma kai azahar 1000. In kai la'asar za a rubuta ma kai la'asar 1000. In kai magariba za a rubuta ma kai magariba 1000. In kai isha za a rubuta ma kai isha 1000. In kai asuba za a rubuta maka kai asuba 1000. Wasu malamai suka ce har nafilfili ma, in kai nafila nan ma masallacin 1000 za a rubuta maka, shine mafi karanci. Wasu malamai suna ga za a iya ninka maka har zuwa ma yadda ake ninkawa a maka 100,000. Ma'ana kowace sallah in kai azahar daidai take da kayan azahar ta shekara 50 da wata 6 da kwana 55 da wata 6 da kwana 20. In kai al'asar daidai take da kayan la'asar ta shekara 55 da wata 6 da kwana 20. In kai magariba daidai yake da kayan magariba ta shekara 55 da wata 6 da kwana 20. In kai isha ma daidai take da kayan isha ta shekara 55 da wata 6 da kwana 20. In kai asuba daidai yake da kayan asuba ta shekara 55 da wata 6 da kwana 20. To nawa za ka kashe ka zo nan ka ce kayi asara? Ko a ce ta yi tsada. Nisa Maka ko ta kai miliyan 100,000, kawai mu roƙi Allah ya ba mu iko mu zo. Ko Maka ta kai miliyan 100,000, mu ba ta mana tsada ba. Da ka sauka Madina an biya ku kuɗin ka. Mutumin da yanzu tsakanin inda muke inda Manzo Allah yake babu nisa. Ha? Inda Manzo Allah yake tsakanin mu ba nisa. To in ba alheri ba, me zai kawo ka nan? Kuma wani za ga ya biya kuɗi bai samu damar zuwa ba. Wani a ce fasfot ɗinsa ya ɓata, wani ya kama zawo, wani bai samu biza ba, wani sai ya sauka a ce ba ga bizarsa ba ta hau ba, a mai da shi. Wani sai an zo sai kawai tiket ɗinsa ya ɓata. Ka ta ganin larurori, wani ma bacci yayi, za a tafi Arfa ya kwanta ya bacci, sai da aka sauko Arfa sannan bai je Arfa ba. To baka je Arfa ba, ba haji. Alhajju Arafa. Shi yasa in ka zo nan kawai ka gode wa Allah, kai ta yaban Allah, kai ta ma Allah kirari. Waɗannan kwanaki guda 10 so ake mutum ya yawaita faɗar Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, wallahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, wallahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, wallahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Su ake so a yawaita. Kwanaki 10 nan tun daga 1 ga watan Zulhijja har zuwa ranar babbar sallah. Dama ranar babbar sallah ita ce ranar ƙarshe ɗin ko a cikin kwanaki 10, sai kuma kwanakin jifa da ake kiransa ayyamu tashriki ko ayyamun rami ko ayyamu minan, su ne kwanakin nan da ake zuwa a yi kwanaki 3 waɗanda ake yin jifa. Mutum ya yi kwana 2 ya yi, in kuma ya cika kwana 3 haka aka fi so. To da haka kowa sai ya harama. Zai iya me? Dama idan a mota za a tafi ko a jirgin ƙasa ko a jirgin sama, kaga ba tsayawa a miƙati wasu lokutan. Masu hawa train da masu hawa jirgin sama, sai dai ka tun daga nan gida ko masaukinka ko hotel ɗinka, ka siyo ihraminka, ka yi wankanka, ka aske gashin hammatarka da gashin gabanka, ka yanke farce, ka shafa turare a jikinka. Bayan ka yi wanka kenan, sai ka sa ihraminka. Kaga da an je gurin kawai an ce an zo miƙati, sai ka niyya labbaika umratan. Ba tunda ba tsaya ake ba. In ma kuma ana tsayawan, za ka iya shiryawa tun daga nan, ka shirya kayanka, ka sa, tunda dai ba sai an je can za a yi niyya ba, sawa kayan daga nan ba matsala ba ne. Za ka iya shirya kayanka na gida, ka ɗauki ihraminka, ka ɗaura tun daga nan. Da an je can kawai sai ka yi niyya. Bayan an gama shirye-shirye, an hau mota, an kama, za a kama hanya, sai ka ce labbaika umratan, tunda mafi yawan mu tamattu'i muke yi, sai mun yi umara sannan daga baya mu zo mu yi haji. Kuma akwai mahzuratul ihram. Idan mutum ya riga ya ɗau ihramin nan, to fa baya yin abu tara. Ita wannan guda tara, duk wanda kai zaka iya cin rago.
Abubuwa guda tara, akwai abubuwan da ya shafi mata, akwai wanda ya shafi maza, akwai wanda ya shafi maza da mata. Kaga ai an halatta maka shafa turare kafin, da yin aski kafin, da yin abin nan, yanke farce kafin, amma da ka riga ka yi niyya, to yanzu kuma ba za ka sa turare ba, ba za ka sa duk wani kaya ɗinkakku ba, kamar wando, kamar hula, kamar takalmi sau ciki, kamar safa hannu, kamar safa kafa, singileti, duk ba za ka saka waɗannan ba. Ba za ka sa hula a kanka ba, ba za ka shafa turare ba, ba za ka yanke farce ba, ba za ka yi aski ba, ba za ka rungumi matarka ba ma, ba za ka yi aure ba, ba za a auren maka ba, za ka ba da aure ba, ba za ka karɓo aure ba ma, balle kuma ka sadu da matarka a wannan yanayin, to abu ya ɓaci. Sannan ba za ka yi farauta ba, irin farauta duk da yanzu ba farauta ake ba, amma dai malamai suna kawa don yana ciki. Ita ko mace za ta iya sa kowane irin kaya, amma ba mai kwalliya ba, ba wanda zai ɗau abin nan ba. Kun ga duk waɗannan ana kiyayewa ne har zuwa lokacin da za ka shiga. In an je ana wucewa da mutane masaukai, in an aje mutane a masaukai, daga nan za a kwashe su kuma sai a tafi, kowa ya tafi harami. In ka shiga harami sai ka je kuma da ka fara dawafi daga inda Alhajar al-Aswad yake. Amma dawaful qudumi kun san yana da bambanci da abubuwa guda biyu da ake a cikinsa. Na farko shine buɗe kafaɗar dama da ake yi, a buɗe kafaɗar dama. Sannan na biyu, sassarfa da ake yi ga maza a ɗawafi ukun farko. A cikin bakwan nan guda uku za ka yi kana ɗan sassarfa. In ka ga da cunkoso ka dinga tafiya a hankali. Daga wani ya taho yana ta buge mutane, yana shura mutane, yana wani kuma ya ce lallai shi sai ya je ya sumbaci Hajar Aswadi, ga kawa ga an fasa mutum baki, an ji masa rauni. Wani kaga ya bubbuge mutane, ya faffyaɗa mutane, ya ai gurin kai da ake neman rahama duk ka bubbuge bakin mutane, ka fafasa mutane baki, ka jijji musu rauni, to ina magana gafara kai ko ana ma Allah ya isa? Dan kana kai ka karfa ne kana bubbuge mutane, ba gurin kokawa ba, gurin nuna ƙarfi ba ne. Sai inda ƙarfi zai amfani, kaga wani zai faɗi, ka kama shi ka taso shi, ko kaga an matsa wani, ka buɗa ka fito da shi. Sannan akwai abubuwa guda biyar da su mutum zai iya sa lokacin da yake da ihramin, babu laifi. Zaka iya sa gilas ɗinka, zaka iya sa agogonka, zaka iya sa zobenka, zaka iya ɗaure jakar kuɗinka, kuma a ɗaure ta da kyau saboda tana kwancewa. In ana ɗawafi kwancewa take ta faɗi. Haka a wajen wanka, wasu kan yi kuskure su ɗora ta akan nan, to wani yana wani ban ɗakin zai iya sa hannu ko ta faɗa wani ban ɗakin, ko kuma wani ya sa hannu, inda kun san ko ina ba a rasa son zuciya, ko ta faɗa da kanta ko kuma wani ya faɗa, ko kuma ka manta ma, wani ya ɗora ta ɗin sai ya manta, wani kuma ta faɗa ɗaya ban ɗakin, wani kuma in ya gani ba zai ci giya ba. Gashi dai an hana tsintuwa a nan gaba ɗaya, duk abin da ka tsinta dole kai cigiya. Ko mai ka gani na wani kakka ɗauka, ko biliyan nawa ka gani a ƙasa, dai ba cigiya kai ba kakka ɗauka. Da Maka da Madina ba a tsintuwa. In ko za a yi tsintuwa sai dai kai cigiya ka kai harami ka ce ga kuɗi ka tsinta, a yi cigiya. Ko in ka san alhazan da kuke kusa da su, ka gaya hukuma alhazai a yi cigiya. Mai so ake mutum ya koma tsaftatacce, tsarkakakke, baka ci zalun kowa ba, baka cutar da kowa ba, kai ma an cuce ka so ake ka yi haƙuri. Kuma babu kokawa, babu handuma. Ka je ka ɗauko ruwa biyu ko ka ɗauko abinci uku, wani bai samu ba, ka ba wani, ko ɗaya ne ya rage ka ce kai baka samu ba, to zo mu ci nawa. Ku biyun nan kuka ci sai Allah ya samu albarka. Kuma da haƙuri wajen shiga ban ɗaki, wani zai buge ka, wani ya shiga gabanka, a haɗa ku a ɗaki guda, wani dattijo ne ta tari, wani ya taimako munshari, wani ku kunna AC ya kashe, wani ku kunna fitila ya kashe, wani ya ta surutu kuna son ku yi bacci ya ta waya, wani ya shiga ban ɗaki ya daɗe bai fito ba, duk ya ta baka haushi. Na wani mai faɗa, wani mai surutu, ka gane, wani mai makara.
Wani mai hansari.
To wani ya ta
Maganar da kai na cewa ba a
Wurin sayin nan akwai kamar wurin sayi yana da sanyi ƙasa, mutum zai iya sa ko safa?
Ai, zai iya sa, ko takalminka ma za ka iya sa, ba matsala.
Wato malam, maganar da kai na ba a tsuntuwa.
Sai ga sai za a ci giya.
Eh, azumin da ya wuce na zo na aje takalmi na neme shi sama da ƙasa na rasa. Sai kuma na ga wani irin shi sai na ɗauka.
Ka tabbatar dai ba shi bane?
Ba shi bane, amma tun da Wallahi ban ma samu sukuni ba sai da na dawo da
To sai kai sadaka. Ai sadaka za ka yi, sadaka za ka yi da daidai kuɗin, saboda watakila wanda ka ɗau nasa ba shi ya ɗau naka ba. Yanzu ɗazu da na aje takalmi na ya yi kusa kala ɗaya da na wani, da ya zo sai ya ɗauki dama dama, a sai ya ɗauki hagu hagu ya bar mun dama dama.
So da aka ce to yanzu in na ɗauka ni kuma to duk mun yi asara, ba wanda zai samu. So ƙaran basa a gurin, sai na ɗauki hoton gurin, lambar inda na ɗora takalmin, na ɗauki hoton na tafi. To shi ma kuma da ya je ya gani sai ya dawo. Da ya dawo yanzu da muka zo sallar asar sai muka ga ya dawo da shi. Sai na zauna a nan, na aiki wani je can ya je siyo min takalmi ya kawo. To kaga in har kaga takalminka ya bata kuma ka ɗauki na wani, to ta yiwa wanda ka ɗauki nasa ba shi ya ɗauki naka ba. To kaga sai kai ƙoƙari ka kai sadaka da
Assalamu alaikum. Hukuncin wanda ya zo aikin hajji zai yi ma wani, shi kuma kamar wanda zai ma wani.
Ya yi shi?
Eh, ya taɓa yi.
Eh, ba komai. Idan mutum ya taɓa yin hajji zai iya wa wani, ko wa babansa, ko wa babarsa, ko ɗan uwansa. Namiji zai iya wa mace, mace za ta iya wa namiji. Wata ta zo ta ce, ya Rasulallah, haji ya riski babana, tsoho ne, ba zai iya hawa raƙumi ba, ne masa haji? Ya ce, hujji an abiki, je ki masa haji. Kuma Annabi sallallahu ya ga wani yana dawafi a wajen ɗaukar niyya, ya ce, labbaika an Shubruma. Ya ce, waye Shubruma? Ya ce, dan uwana ne. Ya ce, kai kayi? Ya ce, ban yi mai. Ce, to ka yi wa kanka sai ka dawo kai masa. Haka wata wani shi ma ya zo ya ce babansa, wannan kaga mace ce ta ce babanta, wancan kuma mace ce ta ce babarta ana bin ta haji bata samu damar yi ba. Kaga namiji zai iya mace, mace za ta iya namiji, namiji zai iya namiji, mace za ta iya mace, mace za ta iya namiji, namiji zai iya mace, babu matsala duka. Amma sai in kai kayi naka. Kawai abin da za ka yi a wajen niyya ne kawai za ka yi niyya, labbaika an abi, babana, Allah ka amsa wa babana umara da zan masa ko haji da zan masa. Shikenan, daga nan kuma komai iri ɗaya za ka yi, ba wani bambanci. A niyya ne kawai, niyya ka cewa kai za ka yi aikin, amma ladan kana so ya tafi gurinsa, eh, tafi wajen mahaifinka ko mahaifiyarka.
Ina da wata tambaya.
Bari don Allah ya kai.
Allah
Malam, akwai saɓani da aka samu. Mun je ziyara Kuba masallaci.
Kuba, eh.
Ba masallaci. Mu lokacin da muka je, mun je ne bayan sallar la'asar. Sai aka ce Annabi ya ce wanda ya samu damar zuwa masallacin ne ya sallah raka'a biyu. Sai muka yi sallah raka'a biyu tare da wanda ya jagorance mu ya kai mu wurin maka sallah raka'a biyu. To bayan mun dawo masaukin mu, sai magana sai ka tashi cewa a waye ce aje da mu? Shi wanda ya tafi da mu bai san cewa ba a yin nafila bayan sallar asar ba. To sai abin ya nemi ya zama Hayaniya.
Ai a bayanin da na yi ana shimfiɗa. Tahiyatul masjidi za ka yinta a kowane lokaci. In ka je gurin kawai tahiyatul masjidi kai, tunda shine farkon shiga ka masallaci, kai raka'a biyu, babu matsala wannan. Ka gani malamai sun abin nan sun tattauna wannan. Imamu Shafi'i ya ce sunanta zatu sababi, sababi ke kawo ta, shine shiga masallaci. In ka shiga masallaci sai kai. Shi harami shine ba da doka, shi haramin Makka shi kowane lokaci za a yi sallah, babu kowane lokaci za a yi, babu. Amma shi wannan in kai a wannan lokacin sai kuma ka bari. In ka je bayan la'asar sai ka mai da ita tahiyatul masjidi da niyyar cewa al-Imamu Shafi'i ya ce in ka zo za ta sababu za ka yi ta a kowane lokaci. Abin saɓani sai ka ɗauki mai sauƙi. Wani malami ya ce za a yi, wani ya ce ba za a yi ba. Kai kuma kana da larurar za ka zauna ne har magariba, to kaga sai ka yi.
Tambaya da gare ni, wasu suna cewa aka shiga Zulhijja ba a yanka barce ba.
Ga wanda zai layya ne kawai. To kai da za ka yi haji ina ruwanka da wannan?
Kuma ne
Wanda zai haji, wanda zai yi haji, wanda zai yi haji shine aka ce shi ba ruwansa da wannan dokar. Wanda zai haji, to da dama tunda za ka yi haji ai kaga za ka yi aski a cikin hajinka ko? Wanda kuma zai umara shi ma zai aski a cikin umararsa. Wannan dokar ta shafi wanda zai layya. Aka ce wanda Zulhajji ya shigo yana da ragon da ko ya niyyar yin layya, kada ya yanke gashinsa, kada ya yanke farcensa. Ana fatan Allah ya tase masa rahama, har yawan gashin za a hada da yawan farcen. Lada ne.
Kuma me hukuncin wanda in aka je aka dawo, kamar ana maka mutum kullum zai dinga zuwa kwana 2 3 sai ce zai je umara?
Ni to dama ya samu.
Eh, wai wasu suna cewa kamar
Ina ruwanka da wasu? Dawowar wani ka kashe wannan kuɗi mai yawa, ka samu wannan dama kuma sai kai ta yi. Ka gani, kai umara, kai umara, kai umara. Kuma za ka iya dawowa Madina, ka zo Madina kai ziyara, ka sake ɗaukan umara, ka zo ka ziyara, ka je kai umara.
In ya samu da dama zai je.
Akwai malaman da suke cewa wai a tafiya ɗaya umara ɗaya za a yi. To da ne da wahala, yanzu kuma da tsada. Shi yasa malamai suka ɗauki ƙaulin masu cewa za a iya maimaita umara da yawa a tafiya ɗaya. Malaman da suka ce a sai dai in kai tafiya ɗaya kai umara ɗaya, To ai ba dole ne ka sake dawa ba. Su ma ba wacce suka yi haram ba, suka yi yafi lada. Makaruhi suka ce an so ba a so a maimaita, a ta maimaita umara ba. Amma yanzu dama ta samu, wanda ya koma gida yanzu miliyan 6 ko miliyan 8, kana son ka aurar da yarka ko ka gyara gidanka, ka riga ka sauke na farilla, dawowar da za ka yi nafila ne, sai ka gan akwai wani abu mai mahimmanci shi ma na addini sai ka yi. Dan uwanka gidansa ya rushe, ka gyara masa, ko ka gani za a aurar da kannanka, ka taimaka musu. Ka gani za a gyara masallaci a unguwanku, ka bada wani abu a ciki. Ka gani, to ai kaga tunda ka samu dama yanzu, sai ka aje wancan kaulin da ya ce ka ayi, ka ɗauki wanda ya ce ayi din, sai kai ta yi. In wani ya ce maka ba a yi, sai ka ce na yadda ba a yi, wata magana ce ta ce ba a yi, ni na ɗauki mai cewa a yi, ba rigima.
Amma maganar niyya, wanda ke Maka ya zai iya zuwa Masjid Aisha ya ɗauko niyyan yana son ya sake yin
Dama ai nan ne Masjid Aisha, ba shine wajen Makan ba. Ai dama ba a yi umara daga cikin gari ita. Ba a yin ta daga cikin harami, sai ka fita harami sannan sai ka shigo. So ake ka haɗa hillu da haram, ka fita waje ka shigo. Don kana ciki kaga baka haɗa waje da ciki ba. Kama ai Arfa ne, ai in ka shiga cewa ake ka bari rana ta faɗi, saboda ka haɗa rana da dare a filin Arfa. Duk wanda ya shiga Arfa so ake jira har sai rana ta faɗi yana can, kaga ya haɗa dare da rana. Amma in ka fito kafin rana ta faɗi, sai ka yanka, saboda baka haɗa dare da rana ba.
Allah saka jama'a. Tambayar da muke na gaba ɗayan mu ne.
Wasu ya ci gaba.
Kuma na biyu na ƙarshe, Alhaji a shai malami, kamar wanda suke cewa in ba su je dutsen Arfa ba kwata kwata su kamar suna ganin
Annabi ya ce waqaftu hahuna wal arafatu kullaha mawqif, na tsaya nan, duk Arfa wurin tsayawa ne. Ya hutar da mu. Yanzu wannan miliyan miliyan din aka ce kowa sai ya je na, ai mutuwa za yi. Annabi ya ce sallallahu alaihi wasallam, ni na tsaya a nan, duk inda kuka tsaya a filin Arfa yayi. Kaga aka ce duk miliyoyin nan su tattaro duk su zo su hau dutse, kaga ai za a ji rauni, za a mutu. Shi ko musulunci na ba ya zo gurin nan ya kashe mu bane, an zo gurin nan ne dan a yi mana gafara, ba dan a kashe mu ba. To duk abin da za a yi cunkoso a mutu ko a ji rauni ko a yi waye, musulunci bai da shi. Za ku ga an gyara wajen jifa. Da muka zo jifa, fargabar ka ranar jifa, saboda cunkoso da ake yi, a danna mutane, a kada kai, a bi ta bi ta kanka haka mutu. Suka zo suka yi tunani cewa to aka tafi a haka mutane ba su ta mutuwa. Aka zo aka yi gyara, aka yi gyara, aka yi hawa hawa. Yanzu kun ga ba a samun wannan abu. Ko wancan larurar da aka samu ai ba a nan bane, kafin a zo gurin ne. To mu yi addu'a sai mu tsaya haka.
Allah saka.
Allah ya Allah a addu'a na ce ai an aka ce malam ya ce ai addu'a kuma suke ka ce na'am.